Arziki yana da hanyoyin da ake samunsa guda biyar, ko dai hanya mai kyau ce ko hanya mara kyau ce. Daga cikin hanyoyi masu kyau da ake samun arziki akwai al'imanu wa taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda duk yayi imani ya ji tsoron Allah, to Allah ta'ala zai zo masa da arziki ta inda baya tsammani. Ya Maryamu anna laki haza, qala huwa min indillah. Maryamu, ina kika samu wannan? Tace daga gurin Allah ne. Da haka akwai sauka arziki kai tsaye. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Allah ka sauka mana da arziki daga sama, kamar yadda aka wa Annabi Ayyuba ruwan kuɗi. To wannan hanya ce ita ma ta arziki. Sannan na biyu, babul mujahada, akwai kuma ta'ab, akwai hanyar nema kuma da sai mutum ya ba da ƙoƙari ya dage. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ku faɗaɗa, ku yawaita, ku yawata a barin ƙasa ko ina ku shiga, kuma ku ci daga arzikin Allah. To a cikin wannan akwai kasuwanci, akwai tijara, akwai albai'u, akwai ashira, akwai tijara, akwai kasuwanci, akwai noma, akwai kiwo, akwai kasuwanci, akwai masana'antu, zirga-zirga dai da mutum yake yi daga can ya siyo na can ya kai can ya siyar, ya siyi na can ya kai na can ya siyar. A ta zirga-zirga, arziki na shigowa, kuɗi na shigowa, wadata na shigowa, ana fidda zakka, ana sadaka, ana kyauta, ana alheri, ana jin kan marayu, ana taimakawa marasa ƙarfi, arziki na shigowa. Idan Allah ya maka arziki, ya maka wadata, ya baka, so yake ya ga ka ci kai akan kanka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ɗora mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka yi gida mai kyau, kuma ka samu kyakkyawa ka aura mai addini. Yawwa, ka wadata iyayenka su ma da suka haife ka su ji daɗin arzikin da Allah ya waɗansu, su ma su ci su sha su gode wa Allah, Allah ya waɗansu arziki. Ka wadata matanka su ma su san sun auri mai arziki, su ma su ba iyayensu su ci, su ma su tabbatar sun yi siriki da mai arziki. Ka azurta ‘ya'yanka, ka azurta ‘ya'yanka su ma tabbatar babansu mai arziki ne, ka ba su arziki su ma su ji daɗin arzikin da Allah ya babansu ba tare da an musu almubazziranci ba. Ka azurta danginka da ‘yan uwanka su ma su wadata, san cewa Allah ya yi wa ɗan'uwansu arziki. Abokanka da kuka taso wanda ba su kai ka ba da wanda ba su samu ba, su ma ka gutsara musu, ka ‘yan musu, ka ba su, su ma su tabbata abokinsu ya arziki, su ma sun ci moriyar wannan arziki na ɗan uwansu, na abokinsu. Maƙotanka duk su ma kai musu wannan. ‘Yan uwanka, abokan arziki, sauran musulmi, waɗanda ba musulmi ba, waɗanda wata alaƙa ta haɗa ku da su, su ma ‘yan musu, su tabbata arziki gashi nan ana samun sa. To sai kaga kowa ya shigo cikin arzikinka, kowa yana jin daɗi da arzikinka, dan arzikinka ba naka ne kai kaɗai ba. In ka samu kowa ya samu, in ka samu kana taimakawa kowa, to kowa sai ya dinga murna da samunka, yana farin ciki da samunka. Kuma idan baka samu ba, kowa yana baƙin ciki, saboda ya san in ka samu ba kai kaɗai kake ci ba. To wannan shi ma hanya ce ta samun arziki. Babi na uku shine babin haƙoƙi da wajibobi, wanda shi wannan arziki ne ake samun ta hanyar wani ya waƙafi. Kawai wani ya ce shikenan, Allah ya mun arziki, na ware wani ɓangare a ciki, na yi waƙafi ga ɗaliban ilimi masu karatun Ƙur'ani ko masu karatun hadisi ko masu karatun fiƙihu ko masu koyon lugha Arabiya ko masu karatun ilimin likitanci ko masu karatun lauyanci ko injiniyanci ko dai wata sana'a mai muhimmanci, tun daga ilimin addinin sanin Allah da sanin duniya don a aiwatar da ita wajen bautar Allah. To duk waɗannan hanyoyi, sadaka ne, kyauta ne, wasiya ne, gado ne, waƙafi ne, zakka ce, sadaka ce, kyauta ce, duk wannan suna ƙarƙashin wato babi na uku ko babi na uku da ake samun arziki da shi da kuɗi. Sannan ko akwai babin da kuma shi kuma na huɗu shine babin abu bin haramtacciyar hanya wajen tara arziki, kamar cin kuɗin ruwa, kamar wato ƙwace, kamar sata, kamar fashi da makami, kamar sane, kamar zamba, ha'inci, karɓar kuɗin rashawa da sauran abubuwa da ake bin mummunar hanya, ƙwange, algus da makamantansu. Duk wata hanya da kuɗi zai shigo maka ba hanyar da shari'a ta amince ba, to wanda yana cin hanya ta huɗu da ake samun kuɗi, kuma kuɗin ya jawo mutum musifa. Sannan sai ko babi na kwantar da kai da ƙanƙan da kai ga wasu Domin su taimaka maka, kamar roƙo da bara da tumasanci da roƙo da bara da tumasanci da raraka da irin waɗannan maula, ‘'yan maula, ‘'yan raraka da ‘'yan bara da masu roƙo, duk dai waɗanda suke bin hanyoyi, makaɗa ne, mawaƙa ne da sauransu, da suke neman kuɗi ta wannan hanya da mutum zai kwantar da kansa ya nema, ya zuga wani, ya ƙarya, ya gaskiya, don dai a samu a bashi. Wannan ita ce hanya ta biyar. Kaga kenan hanya ta ɗaya, ta biyu da ta uku ita ce hanya mai kyau